Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararren marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ban san hanyar gidan malami ba, ballantana boka, ka tuhume ta. Ya ce wallahi idan kika sake ambatar Safiya sai kin sha mamaki. Nata ne? Me yasa aka same shi a ɗakinki? Kuma ita ba ta da hankali ne? Haka kawai za ta yi wa kanta farraƙu da ni? Za ta raba 'ya'yanta da babansu? Yanzu idan yaya ta zo duk abin da ta yanke shi zai faru. Hankalin Amira ya ƙara tashi. Ta fi kowa sanin halin yayar saboda ita 'yar ɗakinta ce, ba ta da kirki. Sam idan abu ya haɗo ku, ballantana akan wannan ƙanin nata da suke jinsa kamar tsoka ɗaya a cikin miya saboda shi kaɗai ne namiji. Don haka ta zo gabansa ta tsuguna tana fashewa da kuka. Ta ce don Allah ka yafe mini, ba don halina ba, tabbas wannan kayan nawa ne kuma na yi komai ne saboda son ka, amma wallahi na maka alƙawarin ba zai sake faruwa ba har abada. Ya ce menene ribarki idan kin raba ni da 'ya'yana? Cikin kuka ta ce babu riba, mugunta ce kawai, amma wallahi ban riga na kai ba, dama na tattara ne idan zan je asibiti na wuce na kai. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan dai gidan boka kike zuwa ko? Ta ce wallahi ban san gidan boka ba, ƙawata ce zan kai wa ta kai. Nan take ya fara jin shakkar son da yake mata. Ya ce Na'ima, asiri kika min nake son ki ko? Ta ce eh wallahi, amma ba zan ƙara ba. Don Allah ka yafe mini, kar yaya ta ji. Don Allah idan na ƙara komai kai mini. Salisu ya sauke numfashi mai nauyi, yana son Amira sosai. Bai taɓa zaton son ba na Allah da Annabi ba ne sai yau da ta faɗa masa da bakinta. Mamaki ya daskar da shi. Ya ce Amira, idan kin cuce ni Allah ya saka mini. Na ƙyale ki ko don umarnin uwa. Ina zaune ƙalau da matata ta sa na aure ki. Ashe nakasa ni za ki yi, ki mai da ni mace. Wato ki kai wandona da sunan Safiya. Kin ga sai na zama mace ranar kwananta ko? Shi kenan idan kin nakasa ni ai su Hajiya ne suka rasa. Safiya wani auren za ta yi, ke ma haka, ni kuma na yi da wandon jikina. Amira tana ta kuka tana girgiza kai alamar a'a, ba ta taɓa zaton wannan ƙaddarar za ta rufta mata ba, ba ta furta mata da safen nan ba. Salisu ya ciro 5,000 a aljihunsa ya ajiye mata ya ce ni na tafi kasuwa. Idan yaya ta zo ki ce dama raka ki asibiti za ta yi. Kowa ya nagari kansa ya fice ya tafi. Kuka sosai take yi tana kuma kyautata zargin akan Safiya. Ta saka a ranta ya zama dole ta sake sabon ɗaurin magani bajewar kaya don ita da gidan Salisu mutu ka raba. Ban ɗaki ta koma ta wanke fuskarta ta shirya, babu jimawa yaya ta zo. A zaune ta same ta duk ta yi fiki-fiki. Ta gaishe ta, ta amsa tana kallon yanayinta ta ce Amira, lafiya kuwa? Salisu ya kira ni. Ta ce eh wallahi ƙalau, dama asibiti ya ce ki raka ni saboda cikin har yanzu bai fara motsi ba. Yaya ta ce ikon Allah, Amira cikin naki har wata nawa ne? Ta ce wata 3 ne. Ta yi dariya ta ce idan ban da abinki zai yi wani ma sai ya kai wata 5 yake farawa. Duk kin rame ko laulayin ne? Ta ce shi ne kuma yaya zaman ma fa sai haƙuri wallahi. Yaya ta tattara hankalinta wurinta tana ɓata rai. Ta ce kenan Salis bai natsu ba har yanzu ta wannan busasshiyar yake. Ta ce to da farko dai kamar gaske, amma yanzu abin ya motsa wallahi. Don jiya akan 'yarta ta fasa min faranti na, na mata faɗa. Safiya ta ƙare min zagi tas, shi ma da ya dawo ya dinga yi mini.
Har yana cewa shi yana ji a jikinsa wata rana sai na bar gidan nan wai na zo zan raba shi da matarsa. Ganin fuskar Yaya ta canza sosai, alamar ranta ya ɓaci. Amira ta kwantar da kai ta ce, "Yaya, don Allah ina neman alfarma, ina son Salis, ba na so na bar gidan nan saboda ni ceto nake son yi. Idan kin ga wulaƙancin da Safiya take masa, wallahi kare ba zai ci ba, amma shi sam baya gani. Wata rana abinci ma hana shi take yi, sai dai na zuba a leda na lallaɓa na kai masa zaure sai ya ɗauka ya tafi. To don Allah kar ki faɗa masa mun yi wannan maganar saboda ni ce a ruwa, don yadda na lura ba zai taɓa ganin laifinta ba. Don Allah kar ki nuna na faɗa miki. Ni komai ina yi ne don Allah, in dai ba zai sake ni ba zan jure komai wallahi. Amma ina tsoron ranar da za ta zuga shi ya sake ni, ga rabo mun fara samu." Yaya ta ji tausayin Amira tare da tsanar Safiya, ta ce, "Ke da gidan nan Amira, ai mutu ka raba, kuma in sha Allahu ba zan ma faɗa masa ba. Zan sa Hajiya ta gargaɗe sa kan in dai ya sake ki babu ita babu shi. Mun gode, don Allah ki ci gaba da kula da shi." Nana ta ce mata ba sai ta je asibiti ba, babu abin da zai samu cikin. Zama ta yi ta aiko mata da rubutu tsari. Amira ta ji daɗi sosai, ta ɗauki waya ta kira shi, ta faɗa masa yadda suka yi da Yaya. Ta ce ba sai ta je ba. Ya ce, "To ki ajiye mini kuɗina kuma kar ki sake na dawo na tarar da wannan abubuwan a gidana." Amira ta ce to zan fita da su. Ƙaninta ta kira a waya ta ce ya zo, ya zo ta ba shi wandunan, ta ce ya wanke ya saka. Salis ne ya canza sababbi. Ƙwaryar kuma ta ce idan ya fita ya fasa ta. Haka layar ma da kwalaben turaren ta ce ya zubar. Haka ta wuni a ɗaki cikin damuwa. Ranar kwananta ne, amma da daddare da ta shiga ɗakinsa sai ya ce ta koma nata ɗakin sai ya neme ta. Safiya ba ta san yadda wasan ya kwashe ba, amma ta tabbata tarkonta ya ɗanu, don da daddare Salis ya zo ɗakinta ya zauna ya shiru ya kalle ta. Ta kalle shi ta ce, "Baban Na'ima, baka da lafiya ne?" Ya sauke numfashi ya ce, "Kusan hakan. Safiya, ki dage da addu'a don Allah, su ma yaran ki dinga shafa musu." Ta ce, "Ai dama muna yi." Ya ce, "Ku dai ƙara ninkawa saboda shi maƙiyinka yana tare da kai, kuma mugu ba shi da kama." Ta ce, "Allah ya tsare mu baki ɗaya." Ya tashi ya fice jiki a sanyaye. Washe gari da safe Amira tana kicin, Safiya kuma tana share tsakar gida yayin da Salis ya shiga wanka. Safiya wuf ta faɗa ɗakinsa, ta san al'adarsa ce zaɓen kayan da zai saka tun kafin ya shiga wanka. Tana shiga kuwa ta ga wani farin yadi da hula a kan katifa. Ta yi sauri ta zaro wandon ta shige ɗakin. Amira zuciyarta na bugu don kar a kama ta, ta wurga shi ƙarƙashin kujera, amma ana ɗan hango shi. Ta yi sauri ta koma ɗakinta. Amira ta gama da kicin ta shiga ɗakinta tana sharewa yayin da Salis ya zo saka kaya, ya ga sai riga babu wando. Ya sake duba sif ko bai fito da shi ba ne, sai kuma ya tuna ai har ATM ɗinsa da makulli ya saka a wandon sanda ya fito da shi, don haka ya fito cike da mamaki. Kai tsaye ɗakin Amira yayi. Amira tana cikin shara ta hango ta zuge a ƙarƙashin kujera da mamaki. Ta janyo shi sai ga wando. Salis ya bayyana daidai lokacin da ya bankaɗo ɗakin rai a ɓace, ya ganta tsaye da wandonsa a hannu. Amira ta rasa abun yi sai kawai ta rungume wandon ta fashe da kuka sosai. Salisu ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau ga mugun abu. Amira me zan gani haka? Me na miki ne? Me kike nema a wandona?" Ta kasa magana sai kukanta da ya tsananta sosai. Nan take ya ce, "Sako hijabinki, ki saka wandon a jaka ki fito." Ta ce, "Ina za mu je?" Don ita ma yanzu ta fara zargin ko aljanu ne suke son raba ta da mijinta. Ya ce, "Gidanku za mu je." Babu musu ta saka hijabi, ya saka wasu kayan, ya saka wandon a jakarta ya ba ta ta riƙe, ya buga babur suka tafi gidansu. A ƙofar gida ya tsaya, ita ta shiga. Ummanta tana ganin Amira ta shigo tana hawaye, hankalinta ya tashi.
Ta tura kwanon wainar da take ci ta ce, "Ke lafiya da sassafen nan?" Ta ce, "Tare da shi muke. Umma yana ƙofar gida." Umma ta ce, "To lafiya dai ko?" Amira ta shige ɗaki. Umma ta bi ta, gabanta yana faɗuwa. Amira ta ce, "Umma, ko misali?" Ta ce, "Ki ce masa aljanu ne da ni don Allah." Ta ce, "Kamar ya aljanu?" A taƙaice Amira ta ba ta labarin duk abin da ya faru. Umma ta ce, "A lallai na haifi lusara, tafi tafi ki shigo da shi." Bayan Salisu ya shigo sun gaisa da Umma a mutunce kamar ba ta san komai ba. Ta ce, "Salisu, lafiya kuwa? Ta shigo tana ta kuka da safen nan. Hakan me yake faruwa?" Ya sosa kai ya ce, "Wato dama Umma, wani abin al'ajabi ne yake faruwa tsakanina da Amira. Kwanan baya na nemi kayana na rasa, sai jiya na gansu a ɗakinta. Ta zuba su cikin ƙwarya tare da wasu abubuwa masu kama da shirka. Da na matsa da tambaya ta faɗa mini ƙawarta ce take raka ta gidan boka saboda ta raba ni da matata. Muka yi alƙawarin jiyan ta ce ba za ta ƙara ba. Kuma kwatsam yau ma na fito da kayan da zan saka na shiga wanka na fito na ga ba wando. Ina shiga ɗakinta na same shi a hannunta. To abin da ya tsorata ni, kuka take yi riƙe da wandon. Shi ne na ce bari mu zo gidan a yi bincike." Umma ta ɗauki dogon salati ta dire ta ce, "Ita Amiran ce take wannan lamarin?" Ya ce, "Yanzu haka wandon yana jakarta." Umma ta tashi ta ce, "Bari na kira ta." Tana shiga ɗaki ta ce, "Amira, don ubanki duk abin da ya ce ki masa musu, ki ce ba ki san zancen ba, ba ki san an yi ba." Ta ce, "Umma, ki ba shi haƙuri kawai, kar ya sake ni, amma mai faruwa ai ta faru." Umma ta ce, "Kin ci ubanki, ki yi yadda na ce." Suka fito Umma ta ce, "Amira, me yake faruwa ne?" Ta ce, "Babu komai." Umma ta ce, "Ga mijinki ya ce kina ɗaukar masa wanduna kuma ya ga kayan shirka a ɗakinki." Amira ta fara rarraba ido ta ce, "Ni fa ban gane ba, wani irin wando kuma?" Salisu ya ce, "Ya muka yi da ke jiya, kuma yanzu me ya kawo mu?" Ta ce, "Ni jiya ba mu yi komai ba, yanzu kuma cewa kai na tashi mu je gida." Ransa ya ɓaci sosai da rainin hankalinta, amma ba zai iya yi mata tsawa a gaban babarta ba. Ya ce, "Ɗauko jakarki." Ta je ta ɗauko jakarta ta miƙa masa. Ya zuge jakar sai ga wando ya bayyana. Ya fito da shi ya ce, "Menene wannan?" Ta zaro ido a tsorace ta ce, "Wannan ai wando ne, me ya kawo shi jakata?" Sai kuma ta dafe kanta tana lumshe ido ta ƙwalla wani uban ƙara da ya tsorata duk wani wanda yake cikin gidan. Sannan ta faɗa kan Umma yaf. Salisu ya miƙe tsaye yana salati. Umma ma salati take yi. Ya ce, "Umma, bari na samu a daidaita sahu mu tafi asibiti." Umma ta ce, "A'a, wannan yanayin nata ba sai an je asibiti ba, na zuwa asibiti ba ne. Dama tun da ka faɗa mini abin da ta yi na san akwai matsala. Ka tafi kasuwarka, akwai malamin da zan kira ya duba ta. Duk yadda aka yi idan ka dawo da daddare sai ka zo ka ji." Da damuwa ya ce, "Ai da na samo malamin." Ta katse shi da faɗin, "Babu komai, ka tafi kawai." Ya ce, "To Allah ya ba ta lafiya. Ga wannan." Ya zaro 5,000 ɗin jiya da ta dawo masa da ita ta tafiya asibiti. Ya ajiye wa Umma ya tafi. A zuciyarsa yana yarda lallai akwai ƙamshin gaskiya a lamarin Amira tana da aljanu. Gida ya dawo ya ajiye wandonsa sai ya kasa cin abinci ma, kuma bai faɗa wa Safiya komai ba. Ita ma ba ta tambaye shi ba. Haka ya yi wuni kasuwa cikin zulumi da fargaba. Da daddare yana dawowa daga kasuwa can ya wuce. Lokacin Amira tana ɗaki ya gaisa da Umma ta fara bashi bayani. Ta ce, "Salisu, ashe lamarin ba na wasa ba ne muka raina shi. To Amira dai yau Allah ne ya tsare ta da cikin jikinta. Don wallahi inda ka ga yadda ta dinga bubbuge mutane tana zubar da mutane a gidan nan sai ka yi mata kuka." Sai ta fara kukan ƙarya ta ce, "Amira dai aljanu ne arna suka shige ta, ba ka ga yadda ta sha ba." To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu. Mun gode.